Mutum ya koya ma kanshi karatun Qur'ani ba tare da ya je wurin malami ba? Bai halitta ba. Qur'ani Allah subhanahu wataala ya saukar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamin Qur'ani wanda ya sauka da Alqur'ani ga manzala shine mala'ika Jibril. Ba manzala bai koya ma kanshi ba, koya mashi akai. To kai kuma ya ne zaka koya ma kanka? Mutum bai koya maka, banna za a yi. Da karatun Alqur'ani da fassara Alqur'ani da sanin ma'anonin Alqur'ani duk mutum ba zai koya ma kanshi ba. Sai ka zanna wurin malami ka sauƙi, kuma a yi ta sauka ana dawa ana dawowa. Amma kaka je ka kulle kanka ka samu Alkur'ani mai fassara ta Faransanci ko ta Turanci ko ta Hausa, ka je ka rihe ɗaki kullum ka karanta shahi 10, ka yi to kana kallon mutane ba san komi ba, kai ka san wani abu.
Gaskiya ne.
A shi wannan fassara da aka yi an yi ta ne domin ta taimaka ma in fassara wata kalma ta ɓace ma ka je ka diba, ba wai don ka zan malami da wannan ba. Ba a zan malami da mutum ya koya ma kanshi, ɓanna za a yi. Amma malami zai koya ma abin da ya shige ma duhu ana cikin karatu, can baya an yi wata magana, yanzu ga ta nan kuma ta saba, shi malam zai ma magana ba saɓani.
Wannan zancen.
Amma an kai ke koya ma kanka, can baya ka ce ana yi, nan kuma ka ce ba a yi, ba sai ka rikici.
Shawarar da an kai da
Nan za ka zaɓan ma kanka mahita kai kaɗai ba tare da jagorancin wani malami ba, ba ya da kyawu. Allah ya kiyaye. Na'am.
Ya ce Malam Yesu yana son a ƙara mashi bayani akan wai sallar tasbihi. Sannan kuma ya ce akwai malaman ƙira'a guda 10, wa a kansu akwai kuma ruwaya 20 ƙarƙashinsu. Ya ce malam, waya mutum zai koye su gaba ɗaya?
Yana tambaya dangane da salatu tasbih. Salatu tasbih sallah ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da ita. Manzo Allah ya ce in san samu ne duk kullun ka yi ta in kana iya. In kana iyawa duk sati, in kana iyawa duk wata, in kana iyawa duk shekara ka yi so ɗaya. In kana iyawa rayuwarka ka yi so ɗaya. To tasbihi ne abin da yasa tasbihi ke cikin ta, in ka ƙara karatun Fatiha da sura sai kai tasbihi 15. In ka duka ka yi, in ka taso ka yi, in ka tahi goma goma za ka yi ta yi har sai ka taso. Sai ka tashi tsaye kuma dai in kana tsaye ka yi 15, in kana ba tsaye ba kuma ka yi goma goma har sai ka ƙare sallarka. Shi yasa ake ce mata salatu tasbih. Allah ya samu dace. To ya ce kirawoyi guda 10 wai da kuma riwayoyi guda 20 waya za a koyin su. Yanzu muka yi magana ai. Karatu wurin malamai ake zuwa ai. Wurin malamai ake zuwa kirawoyi, wanda ya kamata ya koyi su shine wanda ya haddace Alkur'ani. Idan ka haddace Alkur'ani to sai ka je a koya ma, sai ka nemi malamai masana kirawoyi su je su koya maka su. Akwai da za a yi a koya ma. Na mahardata ne, ba wai kowa ke, in ba ka da harda ba ka iya kirawoyi, domin nauyi da su ba sun ma yawa. Amma kai makaranci ne kuma kakka yarda ka fara su ba ka da harda isassa. Sai kana da busasshiyar harda, yawwa, ta ƙinƙari, kana da harda tabbatacciya ta zanna sosai, yawwa, to sai ka je ka fara koyon kirawoyi. In ba haka ba, ba za ka iya su ba. Ka dai san wasu abubuwa cikinsu amma ba za ka iya ba saboda kai ba ma abucin abun ba ne. To shi yasa dai inda ake koya su ma masu koyan su makarantar Qur'ani mahaddata ne. Za a koya masu duka da za ka iya. Akwai littattafai nasu suna nan. Akwai Shatibiya, ita ke koya ma guda 7. Akwai Tayyibatun Nashr, ita ke koya ma guda 10 da riwayoyin guda 20. Akwai Ad-Durratul Mudiyya, a wannan ita ma tana koya ma guda 3. Suna nan littattafai, akwai sharhikansu, akwai na waƙe, akwai da zube, duk suna nan littattafai daban-daban. Amma duk makaranta ake taya, ba mutum yake zannawa koya ma kanshi ba. Ba karatun da aka ce ka zanna ka koya ma kanka, babu shi. Saboda mun rena karatun addini sai mu koya ma kanmu, don Allah ya ce sauƙi gare shi. Amma karatun boko ba mai yarda mu koya ma kanmu ba, ko?
Gaba wanda za a yi sau wani littafi na science ko na physics ya ɓoye ta koya ma kanshi. Saboda ya yi primary ya ƙare. Ce to kawai bari ya samu littafi na college ya ta koyawa, ya ta karantawa ya hardace. Ko yana yiwa? Ya zo ya ta rigima da waɗanda mushe ke koya musu. Su suna da mushen da gwani ne yana koya musu, shi kuma ɗaki ya shiga ya ɓoye yana yi. Wata kalma in ta cije mashi, ya ɗauko dictionary ya diba bai gane ba, kawai sai ya karatun ya hito ya taɓa ta rai. Can su kuma da abin da ya cije musu mushe ya iya sai ya gwada masa yadda yake. Kawai sun zama ɗaya. Da haka sai ka zama likita ko ka zama injiniyar. Saboda Allah ka koya ma kanka. Dole sai an koya ma, sai gwannai sun koya maka. Kamar yadda su ma ba su suka koya ma kansu ba, amma addini mu sai mu ɗauke shi kara zube, babu wani abu, muna iya zuwa kawai mu koya ma kanmu shi, babu wani abu. Ko Allah ba zai mu koyi ba, saboda me? Ga yana ai, ga yana muna karanta. Saboda mun rena addinin Allah. To ba daidai ba ne. Kar ka yarda ka koya ma kanka wani abu ba tare da jagoranci da shawarar malami ba. Kar ka yarda. Za ka ɓace ma hanyar Allah subhanahu wataala. Allah ya kiyaye. Na'am.
Ya ce malam, mutum wai saboda tsufa bai iya azumi kuma bai iya ramkawa ko da ya tara su. Ya ce to zai ciyarwa ne ko kuwa ne zai?
Mutumin da ya tsufa ba ya azumi saboda tsufa, shikenan azumi ya sauka da gare shi. Sai ya ciyar, kullum ya ciyar da abincin mutum guda ɗaya shikenan. In yanzu ne bai samu ya azumin ba, yanzu yake tambaya, shikenan sai ya ciyar da wato abin nan ciyarwa ta kwana 30 kenan, domin ba ya azumi. Na'am.
Ya ce malam, ya hukuncin wai gaisuwa bayan hamsu salawat?
Ko gaisuwa bayan an ƙare salloli, malamai suna magana, wasu suna cewa baya da kyawu, biɗa ne, wasu kuma suna cewa baya da laifi. Waɗanda suka ce biɗa ne suna ganin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ƙare sallah mutane na ta gaisa da juna ba. Saboda haka dai mafi kyawu shine ka ai. Allah ya sa mu dace.
Ya ce yawa malam, ya ce wannan ya zo ya shiga sallah, ya shiga sahu ne yana sallah isha'i, alhali kuma sai bayan ƙare sai ya bayyana ashe magarba ce suke, shi ke magarba ko? To ya ne sallar tashi?
Ya shiga sahu?
Ya shiga sallar.
Ya aza magarba ce ake yi, ashe isha'i Daga kwana ya tashi gomi.
ashe isha'i ce aiki.
Lokacin magariba da yake da isha'i. Ka zo ba ka yi magariba, yanzu ka ce magariba kake. Wani masallaci ake sallar magariba war haka? Amma ba mamaki ɗimuwa tana samun mutum. Tana yiwa rizan nashi ya sauka. Ya zo ya hwado masallaci, amma war haka an taba sallar magariba. Ba komi, shikenan sallar shi ta yi. In aka je za a tashi raka'a ta huɗu, kuma an ba dan ma sakin rezo ba. Sallar magariba ai kaga an yi raka'a ta uku an tashi. To in haka nan ne kaga sai ka zanna, sai ka yi zaman ka, ka sallama sallar ka, sallar ka ta yi. Ba sai ka sake sallah ba. Wasu malamai kuma suka ce a tunda niyya ta sha bamban sai ka sake sallah, ba za ka bi wannan sallah ba. Ana cikin sallah ta bayyana cewa sallar ka daban tasa daban, to sai ka bari. Amma dai mafi kusa sallar mutum ta yi daidai inda aka zo irin sallar ka kai sai ka tsaya. Yawwa. Kakka je kuma raka ta huɗu liman na tashi ka ce subhanallah. Wai kai tasbihi. To sai ka yi zaman ka. Ka zanna ka sallama sallar ka, sallar ka ta yi. Allah ya sa mu dace. Bari a kira sallah.
Tuna da wai mutum da ka mutu ya balaguro ta yi shadakwari, yana iya yin kasaru idan azahar ta yi?
Wai mutumin da ya yi balaguro mara tsawo haka kamar garin Shadakwari, yana iya yin kasuru? Yana iya yi. Akwai malaman da suka ce duk abin da yake sunan shi balaguro ne ya hita. Yanzu Shadakwari ya kaga ba unguwa ba ce, ko ta wuce unguwa, ba unguwa ce cikin Maradi ba, domin tsakaninta da Maradi ma akwai garuruwa da yawa.
Wasu kuma malamai suna ganin dole sai balaguro ya kai mil 48, abinda yake matsayin wato kilomita 80 da wani abu, sai ya kai haka nan sa'an nan za a yin kaso. Amma wasu malamai sun ce duk abin da yake a al'adance suna ya balaguro, ba gari ka hita da gari ka ta wani wuri ka je wani gari, to kana yin ƙasar a cikin shi. Amma dai mafi kusa gaskiya kawai a mutum ya bari sai ya yi balaguro dogo, domin shi balaguro an sharanta ƙasar a cikin shi ne saboda wahala. Zuwa Shadakwara akwai wahala. Ha? Shirin wa ko kasa ka ta yi wahala ke akwai. Mun taba tahowa tun daga Shadakwara har Maradi ƙasa. Har Maradi. Mun dawo daga wa'azi mota ta lalace. Daga wannan kwanan ta Shadakwara muka turo ma motar muka yi ta lalace. Mu tsaya mu huta, da ƙarshe dai muka baro ta, muka baro mutum biyu wurin ta, muka taho mu ƙasa har Maradi. To balantana yanzu abu ya zo kusa, motuna motoci ga su nan. Yanzu ba a taya da shakki daga nan zuwa Shadakwari, ba wanda za a taya da doki daga nan zuwa Shadakwari. Da abubuwan hawa sun zamanto na gaugawa ne. Ga hanya mai kyau, Allah ya ba da kwalta mai kyau, ga jan daɓe shi ma wanda za ka shiga garin Shadakwari shi ma lafiyayye. Ba kenan dai nesa ta zo kusa. Saboda haka kenan mutum ya bari ya balaguro wanda irin dai malamai suka faɗi cewa balaguro ne mai tsawo wanda cikin shi akwai wahala, daga gare shi ake fara wato takaita sallah. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Malam ya ce ya fara azumi na sita Shawwal. Ya ce yanzu yana so yana niyya ya ci gaba. Ya ce sai kuma ga Asabar ta gito, zai iya ci gaba ya sa?
Zai ci gaba insha Allah. Mutum ya fara azumin wato waɗannan kwanaki guda 10 na Shawwal, sa'an nan kuma sai ga ranar Asabar ta zo, ko yana iya azumi? Yana iya yi. Ana iya dama azumin Asabar wanda aka hana shi ne wanda za a warewa shi kadai a yi. Muna ganewa ko? Shi kadai aka hana. Amma azumi ya zamanto a gabanin shi ko bayan shi a yi azumi, to ya halitta. Allah ya samu dace. Kamar ranar Juma'a ce, ita ma ana yin azumi. Idan da dalili, ba kawai za ka ware ta ba ne saboda girman ta ka ce bari ka shi aka hana. Na'am? Yau azumin kwanaki 6 na Shawwal ko? Na ce 10, ina azumin Shawwal ne na kwanaki 6, ba wai kwanaki 10. Na'am.
Ya ce malam ana aiko da kuskure an ka aiko mashi dala 20 na shafshaf. Ya ce to wai ala dole sai ya shi ma sai ya fidda ita wata 20 shi ma ya Maida.
Haka ya kamata. To mutum ne bisa kuskure wato aka yi katari aka turo mai dala 20, kawai sai ya ga dala 20, ya san shi bai ce a turo ba, ko ba wani ne ya kyautata mai turo ba, shi ma sai je da wannan lamba ya tura dala 20 ya maida mai abin shi abin shi. In yana da, in ba da kuma ya zamanto sadaka ce. Dala 20 dai ba wani abu bace, ba wani abin tada hankali ce gare ta ba in ba ya da. Amma ya sa garen shi dai da ya samu dama wannan lambar sai ya maida musu kuɗin su. Na'am, haƙi ko ya yake ba a wasa da shi, ko mun kankanta shi kankare na shi, sai zama bala'i gare ka wata rana. Na'am.
Ya ce malam akwai ranar Juma'a, ya ce daga nan cikin likita idan liman da yana wa'azi yana huduba ba a jin da ana an kama wasu kalmomi, amma idan duka sallolin yana jin su, mutum yana iya juma'a bin sallar Juma'a daga nan cikin masallaci, daga nan cikin likita.
Idan mutum yana cikin likita, masallacin da ke cikin asibiti cikin likita, to mutum na jin huɗubar liman a jehi jehi haka yana ɗan sassarɓo wani abu, wani kuma ya kubce mai baya ji sosai, amma aka tada sallah yana ji, ko ya halitta ya bi sallah daga cikin wato ɗakin likita? Ya halitta, tunda dai masallacin cikin likita yake ba waje ba. Amma mu sani cewa majiyaci babu sallar Juma'a kan shi. Amma tun da nesa ta zo kusa, yanzu cikin asibitocin ana yin masallacin Juma'a, to ya halitta ka bi, tunda ciki kake kusa ne. Ko da mutane suka daga murya ba ka iya jin karan muryansu cewa ga abin da ake, ba laifi kana iya bi. Na'am.
Shi yana nufin masallaci wanda yake wajen wanda na margo wanda
A yi masallaci waje yake ba a yi, saboda in wuta ta yanke ba za ka ji ƙara ba, domin ya yi nisa da kai. Kamar masallacin marganan bakin likita, na zana ci kamar misali cikin likita. Misali, za su bi maraɗi ba a juma'a ciki saboda ga wannan bayewa. Misali wani wuri a iya samu a cikin likitan ga masallaci babba kuma a zuwa a yi juma'a ciki. Don haka nan ne sai a yi. Ma ya zama to masallacin waje yake da nisa da ainihin ɗakunan asibiti to ba a yi, saboda yankewa sallai. Na'am.
Ce wannan addu'a ya ce.
Ko mutum ya sani cewa tun da jiya yake Allah ya ɗauke mashi, da mai jiya da mai gadi dunan ba mun karanta cikin Ishimawi ba, da mai tsaron dukiya, da wanda ake nema ruwa a jallo. Da Allah ya sauke ba mu juma'a. Ka zo masallaci a yi dab da kai, ya kai zaman ka gida. Da me yake rubuta? Wannan addu'a yake ga makiya Allah, Allah ya karya su. Allah ya karya su, Allah ya rusa su, Allah ya watsa su, ya watsa masa aniyar su, Allah ya maida su baya, mu kuma Allah ya kai mu gaba. Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Arwa mana asiri duniya da lahira. Allah ka yi mana maganin dukkanin matsalolin mu gaba ɗaya, ka kawo mana ƙarshen su ya Allah. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmi, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Allah ka share mana hawayenmu, ka biya mana dukkanin bukatunmu. Allah ka cika mana gururrukanmu. Allah ka hada mana kanmu ya Allah. Allah ka raba mana rabo ka ya Allah. Allah ka hada kan musulmi ya Allah, ka raba su da rabo ka ya Allah. Allah ka sa musulmi su so junansu, su rungumi junansu ya Allah. Allah ka kawo mana ƙarshen duk wata wahala da muke fama da ita ya Allah. Allah ka shirya matasan mu, samarin su da ƴan matan su ya Allah. Allah ka amsa mana addu'o'inmu. Waɗanda suke kula da karatun nan da muke, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka biya su, ka biya musu bukatunsu, abin da suke nema Allah ka ba su. Allah kawo mana ƙarshen wahala gaba ɗaya, ka raba mu da zaman banza da zaman kashe wando, ka kawo mana aiki mai albarka. Allah kawo mana kasuwanci mai albarka. Allah kawo mana ci gaba a garin nan namu da jihohin ƙasarmu da ƙasarmu gaba ɗaya. Allah ka tsare mana ƙasarmu daga sharrin masharranta, daga kaidin masu kaidi da makircin masu makirci. Wannan tsadan mai da muke famanta, Allah kawo mana ƙarshen ta. Allah ka takaita mana ita Allah. Allah wannan wahala Allah ka kawo ƙarshen ta ya Allah. Allah ka wadata mu da man motunan mu da motocin mu ya Allah. Allah ka wadata mu da man motunan mu da motocin mu ya Allah. Allah ka wadata mu da man motunan mu da motocin mu ya Allah. Allah kawo mana saukin wannan mai da muke fama da shi ya Allah. Allah kawo mana saukin shi ya Allah. Allah ka sa farashin shi ya kasa ya Allah. Allah ka sa farashin shi ya koma yadda muke ya Allah, yadda muka saba sayen shi ya Allah. Allah ka sa ma ya ƙara yin ƙasa ga yadda muke sayen shi ya Allah. Allah ka tausaya mana ya Allah. Allah ka tausaya mana ya Allah. Muna cikin wannan jarabawa ta abin hawan mu ya Allah. Muna cikin jarabawa man abin hawan mu ya Allah. Allah kawo mana rangwame, ka kawo mana sauƙi ya Allah. Kuma Allah ka ba mu abin sayi ya Allah. Allah ka ba mu abin sayi ya Allah. Allah ka raba mu da talauci, ka raba mu da yunwa ya Allah. Allah ka ba mu arziki da wadata. Allah ka kara mana imani ya Allah. Allah ka kara mana imani ya Allah. Allah ka zaunar da kasan mu lafiya. Jami'an tsaron mu Allah ka kare su ya Allah. Allah ka tsare su daga 'yan ta'adda da 'yan bindiga ya Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.